Jam'iyyar siyasa na African Democratic Congress, wato ADC, na ci gaba da nazarin matakan da za ta ɗauka bayan hukuncin da hukumar zaɓe mai zaman kanta ta yanke na dakatar da ganewa da kuma hulɗa da jagorancin jam'iyyar. Hakan na ƙunshe ne a wata sanarwa da sakataren jam'iyyar na ƙasa, Bolaji Abdullahi, ya sanya wa hannu a ranar Litinin. Jam'iyyar ta ADC ta bayyana cewa matakin hukumar zaɓe mai zaman kanta, wato INEC, wani yunƙuri ne da aka tsara domin hana jam'iyyar fitar da 'yan takara a zaɓukan da ke nan tafe. Abdullahi ya ƙara da cewa duk da cewa a zahiri matakin na iya zama kamar tsari ne kawai, a hakikanin gaskiya na haifar da wani irin rashin daidaituwa da kan iya kawo cikas ga aiwatar da dokokin zaɓe na shekarar 2026. Har wa yau ya kuma bayyana cewa dokar ta tanadi ƙayyadaddun lokuta, ciki har da kwanaki 21 na bayar da sanarwa da kuma shigar da takardu cikin lokaci domin gudanar da muhimman matakan zaɓe. Jam'iyyar na ADC na shirin gudanar da zaɓen kwamitin gudanarwa na ƙasa a matsayin wani muhimman mataki na shirye-shiryen babban zaɓen fidda gwani 'yan takara gabanin zaɓen shekarar 2027. Rahotanni sun nuna cewa ana ci gaba da tattaunawa tsakanin shugabannin jam'iyyar kafin babban taron ƙasa, yayin da masana harkokin siyasa ke cewa zaɓukan da ke gaban jam'iyyar sun yi kaɗan kuma lokaci na ƙara ƙurewa. Wasu daga cikin shugabannin jam'iyyar na goyon bayan ci gaba da gudanar da taruka duk da gargaɗin da hukumar zaɓe mai zaman kanta ta yi, yayin da wasu ke ganin hakan na iya zama wata dabara da aka shirya domin jefa su cikin matsala. A wani ɓangare kuma, wasu na ganin mafita ita ce komawa wata jam'iyya gaba ɗaya, duk da cewa hakan na iya ɗaukar lokaci kafin masu zaɓe su amince da sabon tsarin. Wani zaɓi na uku da ake tattaunawa a kai amma ba shi da cikakken karɓuwa shine dai ƙauracewa zaɓukan da ke nan tafe, bisa zargin cewa jam'iyyar gwamnati na amfani da hukumar INEC wajen tauye damar jam'iyyar ta ADC. Sai dai a ɓangare guda, tsohon shugaban ADC na ƙasa, Ralph Nwosu, ya jaddada cewa dukkanin hukumomi irin hukumar INEC mallakar al'ummar Najeriya ne kuma suna aiki ne bisa tsarin dimokuraɗiyya. Ƙarshen rahoton kenan, Umar Abdullahi, FVM Hausa International.